Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta, ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Ramlat ta shigo cikin ɗakin da aka kwantar da Hairana. Har suka ga juna, har Hairana take ce mata, "Amma ke yaya Hisham ce ko?" Ita kuma take tambayar da cewa ko ita yayar Nuwaira ce. To anan ne dai muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Ahmad ya shigo ɗakin da niyyar ya mayar mata da ruwan. Aiko tana ganin sa ta ɗaure fuska da turo baki, sarai Ahmad ɗin ya gane. Ganinsa ne ya sa ta ta canza. Ramlat ta gaishe shi, ya amsa da ne mayar ma da Hairana ruwan. Still sanda suka kuma jin wani shock ɗin a jikinsu. Hisham ya so komawa asibitin, sai ya tsinci kanshi da fama da ciwon kai. Haka ya sa bayan isha'i yana yin sallah ya kwanta, amma Hairana tana ransa. Maman su Nuwaira ma tana yin sallar isha'i ta sa direban momin Hisham ya kai ta gidansu. Mamanta na ganin ta ta rungume ta, nan ta kama kafar mahaifiyarta ta dinga neman yafiyarta. Kun san uwa da ɗa, nan take ta yafe mata. Bayan sun nutsu, Lubabatu ta kwashe komai ta gaya ma mahaifiyar tata. Nan ko mahaifiyar tata ta gaya mata dama tana ganin Hairana ta shiga ranta. Ta ƙara da cewa yanzu su tashi su je wajen Baba Alhajin, ko Allah zai sa ya saurare ta. Aiko nan ta je ta gaida kishiyoyin maman nata, suka amsa da mamakin ganinta don su har sun manta da ita. Ɗaya ce a cikin kishiyoyin na maman nata bata gani ba, dama ta san da rasuwarta. Sannan ta dawo suka je ita da mahaifiyarta wajen Baba Alhajin. Haƙurin duniya Lubabatu ta bashi, amma ya ƙi saurara ta. Haka ta dinga kuka da tara masa kaf 'yan gidan suna masu taya ta bashi haƙuri, amma sam ya ƙi saurarar su. Ya ce shi ya riga ya yafe ta daga cikin 'ya'yansa. Haka dole ta haƙura ta koma sashin mahaifiyarta. Nuwaira sun ƙulle da Hannatu, dama sa'annin juna ne, don haka hira suka dinga yi kamar sun san juna. Hannatu ta ɗauko mata hotunan su wai ta gansu. Ta yarda Ahmad abin son kowace 'ya mace ne, amma Hisham samun irinsa da wuya. Haka ta dinga kallon hotunan da gane kowa, a haka har ta san yaran Kawu Kabiru da yaran Kawu Jamilu. Kallo ɗaya wa Hasina gabanta ya faɗi, nan ta ji ba ta son yarinyar. Haka ta yabi kowa amma ta ƙi yaban Hasina. Hannatu ta ce, "Kin yabi kowa amma ban da Hasina." Sam Nuwaira bata ɓoye mata ba, ta ce, "Wallahi Hannatu, haka kawai na ji yarinyar bata mun ba." Hannatu ta ja numfashi ta ce, "Tana da rawar kai sosai, gashi ba ƙaramin son Hisham take ba. Yana son ta baya son ta, kowa ya kasa gane masa. Da ke haka halinsa yake, baya ɗaukar abu da wani muhimmanci, shi yasa kowa yake ganin yana son ta kuma ƙila ya iya aurenta." Gaban Nuwaira ne ya faɗi haka kawai don jin kalaman Hannatu. Cikin sanyin jiki ta ce, "Ko kaɗan ban ga dacewarsu a soyayya ba." Dariya Hannatu ta yi da cewa, "Na ji a jikina kamar da gaske ko kaɗan Hasina ba ta yi miki ba. Kuma tana da kirki kaɗan haka, ita dai bata da rawar kai." Kallon hotunan Ramlat Nuwaira ta hauyi cikin son basar da hirar Hasina, tana cewa, "Gaskiya Ramlat ta fi ki kyau sosai, tana kama da Hisham." Hannatu ta ce, "Dama kin fiye ban Hisham, dole ki ce Ramlat ta fi ni kyau, dan dama ita tana kama da shi, yayin da ni nake kama da ya Sadiq. Ya Ahmad ni kawai bai samu mai kama da shi a cikin mu ba." Haka Nuwaira dai ta dinga kallon hotunan tana yaba kowa a cikinsu har suka gangaro kan hotunan gidan su Baba Alhaji. Haka kawai ta ji tana son tsohon. Washe gari da misalin ƙarfe 8:30 Hisham ya dira a ɗakin da Hairana take, tana ganin sa ta sakar mai murmushi. Daidai nan Ahmad ya shigo ɗakin, sai ta ɗaura fuska, murmushi ya yi kawai ya duba ta da kyau, ya ga jikin nata da sauƙi. Hisham ya kalli Ahmad ɗin ya ce, "Yau za a sallame ta ko?" Ya ce mai, "Eh, yanzu ba ta tare da wata matsala." Ya faɗi hakan da ficewa. Hisham ya je gefen gadon ya ce, "Me na wani ɗaure fuska?" Ta ce, "Hun."
Wannan doctor ɗin ba shi da mutunci. Hisham ya waro ido ya ce, ke yayana ne fa, kuma yana da kirki sosai. Ta ce, shi ne jiya ya mare ni bayan ya san ba lafiya ba ce da ni? Wallahi mugu ne, ko shi waye naka sai na faɗa. Ya ce, amma abin da mamaki, na san shi da tausayin mai jinya, me zai sa ya mare ki? Wai fa sai dai na daina kukan masoyina Aufan, har yana kiransa da sunan da bai dace ba, bayan kafin ya mutu sai da ya musulunta. Haka dai ya gaya min kalamai marasa daɗi a kansa, ka san ba zan iya jurewa ba. Shine dan na yi magana ya dalla mu mari, har yana ƙoƙarin cire bel wai zai dake ni. Wallahi banda bani da lafiya kuma ina tsoron duka, da ya gane kuransa. Hisham da Ramlat suka yi dariya a tare har suna haɗa baki wajen cewa, wa ya Ahmad ɗin ne zai gane kuskurensa? Mun dai fahimce ki, amma za mu baki shawara. Kada ki bari ki zama abokiyar faɗansa, wallahi kar ki zama abokiyar faɗansa. Hairana ta taɓe baki ta ce, ba ku san ni ba ne, amma ba dai yanzu za ku san ni ba, insha Allah zan ba ku mamaki. Shiru suka yi mata kawai suna dariya. Can Hisham ya bata wani rubutu da Baba Alhaji ya bashi ya bata. Rubutun kwantar da damuwa ne da cire abu a rai wanda yake damun mutum nan take. Rubutun yana shiga jikin mutum a hankali ne, sai ka dinga jin damuwarka tana fita daga ranka. Hairana bata yi musun karɓa ba, nan ta karɓa. Ramla ta juye mata a kofi. Ta sha da bismillah. Bayan ta sha ne momin su Hisham ta shigo ɗakin da kayan breakfast a hannunta. Hisham ya karɓe ta, bayan ta zauna suka gaishe ta dukansu. Momi ta shafa kan Hairana ta ce, sannu Hairana, da fatan jiki ya yi sauƙi. Cikin jin kunya Hairana ta ce, alhamdulillah. Ta ce, to masha Allah. Tana mai mai da kallonta ga Hisham ta ci gaba da cewa, auta, ya gidan Baba Alhaji? Ya ce, normal momi. Ta ce, na yi kewarka sosai, a dawo haka please. Ya ce, to insha Allah gobe. Ta ce, to Allah ya kai mu. Ramlat, maza ku yi breakfast ɗin, yayanku ya ba da sallama, daga nan gidan baban Alhaji zamu. Na ji Hajiya Kaka tana kiran meeting, da alama kamar akan maman su Hairana take kira. Eh, akan ta ne, Allah ya sa a samu kan Baba Alhaji. Ya ce, amin. Aiko bayan sun gama darar gidan Baba Alhajin suka je, lokacin dangi sun fara taruwa, don idan aka yi kira irin wannan kowa hanzarta zuwa yake. Nuwaira tana kusa da Hajiya Kaka, wato kakarsu ita da Hairana, lokacin ƙarfe 1:30. Nan dangi suka dinga roƙon Baba Alhaji, ya ce shi fa ya yafe maman su Nuwaira daga 'ya'yansa, don haka su daina ɓata bakinsu. Nuwaira tashi ta yi ta je gare shi, dama Hisham yana kusa da shi, ta ce, don Allah Baba Alhaji, don albarkacinmu, ka ji kan mahaifiyarmu, ka yafe mata, ba za ta ƙara bijirewa umarninka ba, don Allah. Murya ta taima Hisham daɗi sosai, don haka sai ya shiga ƙare mata kallo. Tana da kyau sosai, ta tara dukkan abubuwan da namiji yake so a gun ƴa mace. Jikinsu dai ɗaya da Hairana, sai dai Hairana ta fi ƙiba kaɗan haka. Shi ma kallon Baba Alhajin yayi da cewa, don Allah Baba ka yafe mata, don Allah ka ji. Jan numfashi Baba Alhaji da shafa kan Nuwairar da na Hisham ɗin ya ce, na haƙura jikokina, na yafe wa maman naku albarkacinku. Nan cikin murna Nuwaira ta kama hannunsa ta sumbata ta ce, ina son ka kakana, kai ne zaka zaɓa min mijin da ya dace da ni a family. A tare suka yi murmushi shi da Ahmad, da ke shi ma Ahmad ɗin ya amsa kiran meeting ɗin. Sannan Baba Alhaji ya ce mata, zan ko zaɓa miki wanda ya dace da ke. Da murmushi akan fuskarta ta ce, Allah ya ƙara maka lafiya. Ya ce, amin. Haka taro ya watse kowa da jin daɗin yadda Baba Alhaji ya yafe wa Lubabatu, amma yawancin familin matan hankalinsu ya tashi ganin Hairana da Nuwaira, don yaran sun zo da kyau matuƙa. Masu mazaje nan take suka fara addu'a akan Allah ya sa kar ɗaya daga cikin mazansu ta zama kishiya a gare su, don sun san Baba Alhaji ba ruwansa idan har ya maka haɗin farko, idan ka ga wata a dangi kuma kana son ta, kana da damar da zaka aure ta. Sannan ba a yi masa buri, kana da damar da zaka auri huɗu a dangin. Shi dai bare ne baya son ya shigo danginsa. To ga su Nuwaira haka dai yayi haƙuri, don yaran sun shiga ransa sosai. Daɗin su Hisham bawa baban su Nuwaira wani ƙaramin gidansa ya ce su zauna, tun da ya ji sun ce kwana 4 za su, shi ne ya ce su bari kawai su yi sati ɗayan don a yi bikin Ahmad da Minatu da Sadiq da Khadija. Nan suka ce to babu damuwa. Momin su Hisham ta ce amma Nuwaira da Hairana a wajenta za su zauna har zuwa lokacin tafiyar tasu. Nan ma ba damuwa suka ce mata. Sun keɓance su uku, wato maman su Nuwaira da babansu da daɗin Hisham, inda shi daɗin Hisham ɗin yake cewa, shawara dama nake son baku, me zai hana Ku dawo Abuja nan da zama, ina ganin hakan zai sa ran Baba Alhaji ya masa daɗi. Tun da dama kasuwar danginsa ne baya so, yana son ya ga zuri'arsa tana dunƙule waje guda. Jan numfashi baban su Nuwaira ya ce, ni ma na fahimci baya son kasuwar zuri'arsa. Zan yi komai don ganin farin cikinsa a yanzu. Ina son ya sake da Lubabatu kamar yadda ya sake da kowa cikin yaransa. Yanzu me kake ganin ya dace a yi? Daɗin Hisham ya gyara tsayuwa ya ce, akwai wani gida a jikin gidana. Mai gidan ya yi min tallansa kan yana son saidawa. Idan kana so sai ne masa magana ku yi cinikinsa. Nan murna ta kama baban su Nuwaira, ya ce su je yanzu su yi maganar. Da Babatu ta yi murmushi har a zuciyarta ta ji daɗin wannan shawara. Haka da ta gaya wa momin su Hisham da Sabir, Nuwaira sun ji daɗin labarin. Haka Hairana da Nuwaira suka bi momin su Hisham gidanta. Ai Hisham na ganin haka ya tattara kayansa da yi wa Baba Alhaji sallama sai ya tafi gidansu. Murmushi kawai Baba Alhaji ya yi, ya gane kamar Hisham na son Hairana. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi wa Ahmad ba, don ya gane wallahi son Nuwaira ne ya yi mai mugun kamu daga kallo ɗaya. Haka ita ma Nuwaira ta ji daɗin haka, za ta more ganin Hisham son ranta ba tare da ta san me son ganin nashi yake nufi a zuciyarta ba. Allah sarki Hairana ta yi haƙuri ta yadda Aufan ya bar ta har abada. Tana dai kuka idan tana masa addu'a kaɗan haka, amma da sauƙin damuwa don ba ta ji kamar yadda take tunaninsa a da. Tun da ta sha rubutun da Baba Alhaji ya bata sai take jin Aufan ɗin yana fita daga ranta, tunda har ta iya zama a yi hira da ita a cikin wannan dare. A nan ita ma ta san waye Hisham da Ahmad da sauran 'yan uwan nata. Sai dai ita ma kallo ɗaya ta Minatu gabanta ya faɗi. Nan take ba ɓata lokaci ta ji ba ta son ta kwata-kwata. A kwana 2 a gidan kowa ya gane shaƙuwar da ke tsakanin Hairana da Hisham. Lokacin ne kuma hankalin Nuwaira ya tashi, haka kawai ta ji ba ta son ganin Hairana da Hisham ɗin a tare. Don haka yanzu zama ta yi tana tuhumar kanta dalili. Don ta gano wallahi soyayyar Hisham ce ta mata mugun kamu. Nan Nuwaira ta kasa zaune, ta kasa tsaye, me kenan? Ta faru ta ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita dai a tunani irin nata gani take kamar Hairana da Hisham ɗin son junansu suke, gashi a yanda take jin Hisham ɗin a ranta kamar ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Son shi take, ƙaunarsa take da gaske. Ba ta fatan ta ga ta samu matsala akan soyayyarsa. Shiga toilet ɗin sun Ramlat ta yi, ta dinga zabga kuka son ranta. Ba ta son ta yi rayuwar kishi da ƙanwar tata. Gashi shi wanda za ta yi don shi bai san tana yi ba. Haka ta wanke fuskarta ta dawo bed ɗin nasu, duk ta wani zama wani iri haka. Daga gani me ya faru da ita? Hannatu ta shigo bedroom ɗin da dafa kafaɗarta ta ce, ya na ganki haka kamar kin yi kuka? Ta ce, ƙwaro ne ya shigar min ido har na ma cire shi. Ta ce, to sannu. Dama mami ce ta ce ki zo a miki lallen, ke kaɗai ce ba a yi ma ba. Tashi Nuwaira ta yi da cewa to mu je. Haka suka fito farfajiyar gidan, a nan suke a baje daga Hairana, Hisham, Minatu, Ramlat har da yaran kawu Jamilu matan wato Haulat da Sakinat, duk sa'annin juna ne da su Nuwaira, duk an gama musu lallen. Sauran Nuwaira ce kawai. Hasina sai kallon Nuwaira da Hairana take tana jinjina kyau irin nasu. Haka Nuwaira ta zauna mai lallen ta yarfe mata hannun nata ta ce ba ta son ta yi mata a ƙafa. To da ke ƙarfe 10 na dare suna da wani fati wanda za a gabatar na angwaye da amare, kasancewar gobe Asabar za a ɗaura auren, sai hakan ya ba kowa damar yin kwalliya ta kece raini. Kasancewar ma anko ne, ɗinki ne kawai da kwalliya ya bambanta kowa. Amma duk family sun yi anko ɗin. Dama momin su Hisham tana jin an ce su Nuwaira za su kai ai bikin da su, sai ta nema musu anko ɗin, duk kayan bikin ta kira telan su Ramlat ya gwada su. Kwana 2 tsakani ya kawo musu kayan, shi yasa su ma suke cikin anko ɗin. Sun yi kyau sosai don telan gwani ne wajen ɗinki. Wajen fati ya haɗu oba. Hairana da Nuwaira ba su taɓa ganin wajen biɗa mai kyau irin wajen ba. Kowa ma sun lura ya ga kyan wajen. Haka kowa ya zauna waje ɗaya wajen da ya ga dama. Kayan sha ne burjik akan kowane tebur. Angwaye da amare sun yi kyau sosai. Sadiq da Khadija kalan kayan su lemon green ne mai haske. Sun yi kyau sosai cikin shigar. Haka Ahmad da Minatu su ma shigar su iri ɗaya ce, su kuma jan kaya saka saka irin dafaffen jan nan mai kalan kyau ba ja fatau ba. Sai Nuwaira Ta dawo inda take, da alama ta fuskanci Hairana ta gane Hasina ba ta son ta zauna da Hisham ɗin ne, don gashi da Hairana ta bar wajen ta fi sakewa da Hisham ɗin. Sai wani rawar kai da shige mai take yi, sai ka ce mijinta. Nan ran Nuwaira ya ɓaci sosai, bata san lokacin da ta ja tsaki ba. Duk sai ta ji ta tsani Hasina. Hairana ta ce, "Anti, lafiya kike tsaki ke kaɗai?" Kallon Nuwaira ta yi da ke ita ma tana jin ɗan haushinta a ciki. Ta ce, "Lafiya, wani abu ne?" Hairana ta taɓe baki ta ce, "A'a, ba komai." Nuwaira ta ƙara jan tsaki. Sai ran Hairana ya ɗan ɓaci. Daidai lokacin Hisham ya ɗaga mata hannu alama ta dawo don Allah. Sai ta tashi ta je gare shi. Ya ce, "Lokaci ɗaya kika tashi da barin nan. Gaya mun me yasa?" Ta ce, "Babu komai fa. Na je gaya wa Anti Nuwaira abu ne." Ya ce, "Da alama kuma abin da kika gaya mata bai mata daɗi ba, don ga ɓacin rai can a fuskarta. Gashi kuma ta shafa miki don ga naki ran ma a ɓace yake. Don Allah gaya mun wani abu ne haka wanda ya sa ranki da nata ɓaci a lokaci ɗaya?" Kan Hairana ta bashi amsa, Hasina ta amshe cikin ɓacin rai da cewa, "Ina ruwanka to da ɓacin ran yayarta bare nata?" A tare Hisham ɗin da Hairana suka mai da kallon su kanta. Sam dama yarinyar ba ta yi wa Hairana ba, don haka cikin ɗan jin zafin furucin nata ta ce, "Wace irin tambaya ce wannan? Laifi ne don ya nuna kulawarsa gare mu? Ko ke kaɗai ce ‘'yar uwarsa?" Amsar ta ba Hasina haushi, don haka ta ce, "Gani ne zaƙewar tasa tana son yin yawa a kanki ne. Ke ba budurwarsa ba, ba komai ba, face ‘'yan uwantaka, amma yana son baki kulawa da ta zarce misali. Bayan hakan ya dace ne da wacce take da hakkin mallakarsa matsayin mijin aurenta. Laifi ne dan na tambaye shi me yasa shi yin hakan? Gaya min, hakan ya zama laifi ne?" Yanzu Hairana ta gane duk me yasa Hasina cika da batsewa tun farko, don haka murmushin tura haushi ta yi mata da tashi ta ɗauki wayarta da kallon Hisham ɗin ta ce, "Don Allah tashi ka min hoto da Khadija da ya Sadiq, amma banda wancan mugun yayan naka." Hasina ma tashi ta yi da kallon nasa ta ce, "Duk inda zaka ina biye da kai." Hisham ya ja numfashi yana mai yi mata murmushi da cewa, "Kin zama jelata kenan." Ta yi murmushi ta ce, "Komai ma zan iya zama in dai akan ka ne." Shiru ya mata da kallon Hairana, ita ma ya sakar mata murmushi yana cewa, "Ba ƙaramin haska su zaki ba idan na yi muku hoton, dan kin fi su kyau nesa ba kusa ba." Hairana ta yi murmushi za ta yi magana, Hasina ta ce, "Ina wani kyau a nan? Kai ma ka faɗa mata hakan ne don wasa, amma ka san idan da amare a waje disashewa kyan kowa yake." Hairana na jin haka ta yi gaba abinta, Hisham ya bi bayanta, haka ko Hasina ta bi bayansa. Nuwaira da ke kallon su ta ce, "'Yan iska kawai marasa aikin yi." Dama shi Hisham ya san Hasina da shegen kishin tsiya, gashi fa shi bai taɓa cewa yana son ta ba, amma don ɗora wa kai damuwa ta bi duk ta ishe shi. Ahmad ko hankalinsa na kan Nuwaira, sam baya kan amaryar tasa. Tun amaryar bata gane ba har ta zo ta gane, ranta ko ba ƙaramin ɓaci ba. Nan take ta ji wata masifaffiyar tsanan Nuwaira ta kama ta, don kallo ɗaya za ka yi ma Ahmad ɗin ka gane son ta yake yi. Shi ko ya ji daɗin yadda duk wanda ya je gun Nuwaira take ɗaure fuska, duk da baya sanin me take ce ma abokan nasa. Da na ƙanin nasa ya san ba zai wuce cewa tana da mijin aure ba, don ya lura magana ɗaya zuwa biyu take musu suke barinta. Haka ma 'yan uwansu na danginsu, ya lura yarinyar tana da aji kaɗan haka, sannan ya gane ranta a ɓace yake. Da alama akwai abin da yake damunta. A gefe guda kuma hankalinsa na kan Hairana, akwai wani ɗan uwansa abokinsa, yaro ne ga Baba Kabiru. Sunansa Hashim, ba shi da hali mai kyau ko kaɗan, ba ƙaramin son mata ne da shi ba, zina kamar gida take a wajensa. Ya ɓata yaran mutane bila adadin, Ahmad ne kawai ya san shi da wannan halin, don fuska biyu gare shi. Kullum Ahmad ɗin a cikin yi mai wa'azi yake, amma sam baya saurararsa. Daga yanayin kallon da yake ma Hairana ya san so yake ya ɓata tunaninta. Da Ahmad ɗin ya ƙare ma Hairana kallo daga sama har ƙasa, wani ɓacin rai ne ya yi mai ram. Dan ɗinkin nata ya kama ta sosai, amma da gele a jikinta kuma babba ne, amma ai sharara ne. Ta saka wani takalmi mai tsini, duk da bata yi makeup ba, amma ta yi kyau sosai. Wannan ya sa ran sa ɓaci sosai, a ganinsa da hijabi ta saka dole zai ɓoye mata surarta. Nan haushinta ya ƙara yawa a ransa. Bayan Hisham ya ɗauke ta hoton ita da Khadija da Sadiq, Haɗa ido suka yi da ita da Ahmad ɗin, ya ko galla mata harara, ita ma ta galla masa har da murguɗa masa baki. Da ke hankalin Hisham na kansu nan ya lura da su, sai suka bashi dariya, amma ya yi murmushi, ya lura Hairana za ta yi rashin ji kamar shi, amma maganar gaskiya ba zai so ta faɗa tarkon yayan nasa ba, don ya san shi da saurin hannu. Bayan sun dawo wajen zaman su, wani abokin yayan nasa Ahmad ya zo ya ɗaga shi, wai za su yi wata magana, sunan shi Bashir. Can wajen hanyar waje da shi, wai don Allah ya shawo masa kan Nuwaira, yana son ta, don Allah ya taimaka masa. Hisham ya murmushi ya ce mai su fa ba sa auren bare, auren gida suke. Ya ce mai ya sani, shi dai ya mai alkawarin zai shawo masa kanta, ya tabbatar addu'arsa ba za ta faɗi ƙasa banza ba, ƙila daga kanta su canza su fara auren bare. Jin shi kawai Hisham ɗin yayi, ya ce to bara ya je ya gwada shawo masa kan nata, amma fa shi ba alkawari ya masa ba, idan ta amince shi kenan, idan ta ƙi amincewa gaskiya ba zai matsa mata ba. Ya ce ba damuwa, amma kar ya mata magana yanzu idan ya ga ranta kamar a ɓace yake, ya dai bari sai sun koma gida. To kawai Hisham ya ce mai. Ko da ya dawo bai Hasina a wajen ba, ta bar wajen tunda abokin yayan nasa ya ɗaga shi. Hairana ta kalle shi ta ce, "Hisham, ka san meye?" Ya ce a'a. Ta ce, "Wallahi ba na son waccan 'yar uwar tamu." Ta kai ƙarshen zancen nata da nuna mai Minatu. Ya kai kallonsa kan Minatun, dama shi baya shiri da ita, don wata rana ya taɓa kama ta a gidansu tana yi wa wani saurayinta kiss. Irin kiss ɗin nan na ma'aurata, shi ko saurayin nata sai shafa komai na jikinta yake. To tun daga ranar ya ji ya tsane ta, sam baya son ta. Haka ya ji baƙin ciki sosai ganin sun fara soyayya da yayan nasa. Shi dai bai gaya kowa ba, don ta zo har gida ta roƙe shi akan don Allah ya rufa mata asiri kada ya gaya kowa, wallahi ta daina. Shi dai shiru ya mata a lokacin. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube.